In kuntum ala safarin wa
وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم.
Wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda. Allah maɗaukaki ya yi magana game da hukuncin karɓan bashi. Yace a rubuta ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidaynin ila ajalin musamma faktubu. Nan kuma Allah tabaraka wa ta'ala yake wa in kuntum ala safarin, in kun kasance kuna cikin wata tafiya, wa lam tajidu katiban, ba ku samu wanda zai rubuta bashin da za a karɓa ba, farihanun maqbuba, to sai a ba da jingina wacce za a karɓa a madadin wannan bashi. Fa in amina ba'dukum ba'da, lokacin da aka samu amana tsakaninku, idan ya zama sashi suna amince ma sashi, fal yu'addi alladhi tumina amanatahu wal yattaqillaha rabbahu wa la taktumu shahada wa man yaktumha fa innahu athimun qalbuhu wallahu bima ta'maluna alim. Idan akwai amana tsakaninku, to ku yi ƙoƙari ku ga cewa kun mai da amanan nan, ku kiyaye Allah, sannan kada a samu kuna koyi wata shaida. Ku sani wanda ya koyi wata shaida, to hakika zuciyarsa ce wato take daɗa gurɓata ta lalace da zunubi. Wallahu bima ta'maluna alimun, Allah masani ne game da abin da kuke aikatawa. Wannan aya cikon bayani ne game da matsala ta karɓan bashi. Muhammad bin Salih Al-Uthaymin a tafsirin Tafsirul Qur'an Al-Karim, mujallal na shafi na 429, ya ƙirga fa'idoji da ake samu game da ita wannan aya. Yake cewa min fawaid al-aya annahu idza hasala al-ihtimal min ba'dina li ba'd lam yajid rahlun wala ishhad wala kitab. Abinda wannan aya take karantar da mu shi, idan akwai amana tsakaninmu, to ake ma kamata a ce sai an kai ga jingina kafin mu ba da bashi ba. Idan dai akwai yarda, da zaran ɗan uwa ya nemi bashi sai a bashi ba tare da ya ba da wata jingina ba, kuma ba tare ma da an nemo shaida ko an rubuta takarda ba. لقوله تعالى: فإن أمن بعضكم بعضا فليؤدي الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه. Idan akwai amana tsakaninku, to ba sai kun rubuta karɓan bashin ba, ba sai kun kafa shaida ba, kuma ba sai kun ba da jingina ba. Idan dai ana neman bashi sai ku bayar, tunda akwai yarda tsakanin ku. Don haka yasa da yawa malamai ke cewa ita wannan aya ta 280 ta shafe waccan aya da ta gabace ta wadda take umarni a rubuta bashi. Domin ita wannan tana nuna ba ma sai an rubuta ba idan dai akwai yarda a tsakanin juna. Can bayan Allah ya ce wa ashidu idza tabaya'a. Za ku yi tabbata an samu kun kafa shaida. Idan ba ki za a karɓa, za ka da yanzu ne. Idan akwai amana a tsakaninku, to ba sai an ba da jingina kafin a ba da bashi ba. Ba sai mutum ya ba da kaddara shi sannan za a ba shi bashi ba. Ba sai mutum ya rubuta takarda ba, kuma ba sai mutum ya kawo shaida ba. Tunda akwai yarda shi kenan sai a bashi bashin. Kuma wannan aya Tana mana bayani game da haramcin ɓoye shaida. Wala taktumu shahada, kada ku ɓoye shaida. Bi ma'ana ikhfa'uha, sawa'un kana kitmanu asliha aw wasfiha. Mutum ya ɓoye shaida haramun ne. Yadda Allah ya faɗa a wata aya ta suratul Nisa, ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qist.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين، إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما، فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا، وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kunu qawwamina bil qist, ku kasance masu tsaye da adalci, shuhada lillah, masu tabbatar da shaida domin Allah maɗaukaki. Walau ala anfusikum, ko da za ku yi shaidan nan makawunan ku ne, awul walidaini, ko iyayenku, wal aqrabina, da makusanta. Wannan umarni ne daga Allah Maɗaukaki a kanku. Wajibi ne musulmi ya zama mai tsaye da gaskiya, ko da ƙara aka yi ga mahaifinsa aka kira shi shaida, ma'ana an yi ƙaran mahaifinsa an kira shi shaida, to abin da ke gaskiya shi zai faɗa. Allah ya ce walau ala anfusikum, kai ko da gaskiya ta shafe ku ku kanku. Don haka shi musulmi wajibi ne ya zama to mai tsaye da shaida a kowane lokaci. Shi yasa a wannan aya Allah ya ce wala taktumu shahada, kada ku ɓoye shaida. Kuma ayar tana nuna mana cewa ɓoye shaida ɗin nan yana cikin manyan zunubai. Shi yasa Allah ya ce wa man yaktumha fa innahu asimun qalbuhu, wanda duk yake ɓoye shaida, wannan mutumin zuciyarsa tana kunshe da zunubi. Kaga yana gwada cewa zunubin yana da girma. Me yasa? Domin alqalbu, zuciya, yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa mana a cikin hadisi, ala wa inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kulluhu, idza salahat salaha al jasadu kulluhu, wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu, ala wa hiya al qalb. Zuciya ita ce uwar jiki. Idan aka ce zuciya ta lalace, fa innahu asimun qalbuhu, duk mai ɓoye shaida zuciyarsa ta ɓaci, in ji Allah. Me ake nufi? Jikinsa ya lalace. Wa idza asima alqalbu asimat aljawarihu. In aka ce zuciyar mutum ta ɓaci, sauran gaɓuɓɓan jikinsa ba a neman labarin su, domin dama abin da ake la'akari da shi a jikin ɗan adam shine zuciya. Allah ya ce wanda duk yake ɓoye shaida to zuciyarsa ta ɓaci, zuciyarsa tana ƙunshe da zunubi. A ce zunubin yana da girma, musulmi ya ki ba da shaidar gaskiya. A kowace sana'a kake, a kowane tashi na rayuwa kake, ɗan sanda ne, ɗan kasuwa ne, ma'aikaci ne, duk abin da ya zama to za ka faɗi magana akan wani mutum ko ana neman shaidar ka akan wata matsala, wajibi ne ka faɗi gaskiya. Walau ala anfusikum aw alwalidaini wal aqrabina, in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima. Allah ya samu gani. Wannan aya ta tabbatar mana hukunci game da halalcin karɓan jingina. Halal ne musulmi ya karɓi jingina, wato jingina nau'i ne na bashi. Da Allah Maɗaukaki ya yi magana akan abadar a rubuta idan za a karɓi bashi ko za a bayar, to nan kuma sai Allah ya ce idan tafiya ake yadda ba a samu mai rubutun ba, to sai ku ba da jingina kafin ku a ba ku bashi. Ashe jingina yana da Wato asali a karantarwar Annabi Muhammad. Saboda haka jingina yana daga cikin nau'ukan kasuwanci wanda shari'ar musulunci ta halatta. Sai dai wani kuskure da mutane suke shine ba su ɗaukan arrahn min uqudi tawsiq. Jingina yana daga cikin nau'in cinikayya wanda ake yin sa a matsayin yarjejeniya tsakanin mutum da mutum. Don haka a bisa ƙa'ida duk abin da ya shafi uqudu tawsiq fala yajuzu lil murtahin al intifa. Idan aka ce mutum ya ba da jinginar wato wata kaddara, to haramun ne wanda ya karɓi wannan jingina ya yi amfani da wannan kaya. Me yasa? Li'annahu muqrid, domin bashi ne. Kuma hadisi ya zo, kullu qardin jarra naf'an fa huwa riban. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk rance da ya jawo wa mutum amfani to ya ci kuɗin ruwa. In ka ba da bashi, a dalilin bashin nan ka samu amfani, amfanin nan ko na kuɗi ko ka samu wata moriya a dalilin bashin nan da ka bayar, manzon Allah ya ce ka ci kuɗin ruwa. Don haka shi bashi a bisa ka'ida bai jawo amfani ga wanda ya bayar. Ta kowace fuska, da zarar aka ce ka bayar da bashi, to tabbata har zuwa ranar da za a mayar maka wannan bashin baka samu amfani a jikin wannan abin ba. In ko ka ci amfani to riba ne, duk da yake hadisin yana da rauni, amma malamai suna aiki da shi. Hadisin yana da rauni, amma abin da yake nunawa yana da inganci. Ka duba الشرح الممتع لتابع محمد بن صالح العثيمين، مجلد na shafi na 64. Babu kyau ga wanda ya karɓi jinginan kaya ya yi amfani da wannan kayan, haramun ne, domin jingina bashi ne. Idan za ka amfana da wannan kaya, kamar kai ne ka ba da bashi kuma ka ci riba. Ka ba da bashin kuɗi, ka amfana da wannan bashin da ka bayar. Da jingina da bashi babin su guda ne. Malamai suna cewa illa annal murtahina idza dafa'a lirrahini ujratan tusawi ujratan misli. Misali, mutum ne yake da buƙata, sai ya zo ya same ka ya ce ga gidana wane, zan baka jinginansa, ka bani kuɗi miliyan 1. Sai ya ce to ga kuɗi, ya ba da jinginan gida. Malamai sun ce haramun ne wanda ya ba da wannan miliyan 1 ya zauna a gidan, sai fa idan ya koma ya sami mai wannan gida ya ce masa to ina da buƙatar in zauna a wannan gida, sai ya ce masa to haya dai ana biya 10,000 ne a kowace wata, na watanni nawa za ka zauna? Ka ga magana kuɗinka da ka bayar jingina wancan daban, batun zamanka a gidan haya kuma daban. Saboda haka idan za ka zauna a wannan gida sai ka biya kuɗin haya. Walam yakun zalika mashrutan fi aqdi rahani. A tabbata lokacin da za a kulla wato wannan jinginan ba a kawo sharaɗin mai karɓan gidan zai zauna a ciki ba. Idan har ya kawo sharaɗi ya ce to ka bani jinginan gidanka zan fasa ɗan haya, da zarar ya faɗa to ya yi haramun, yana cikin masu cin kuɗin ruwa, bi ma'ana yana cin riba. Wala ya juzu bi ujratin, ko da a ce zai biya din ne dole sai ya biya daidai. Kada a ce an samu saboda kai ka ba da kuɗinka ga wani wanda ya baka jingina, shikenan sai ka ba da kuɗin da bai dace a ce an ba da kamar sa ba don a yi hayan wannan gidan. Wannan ya saba sunnar Manzon Allah. Wannan aya ta yi magana akan jingina, amma jinginan a halin tafiya. Wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda. Kuna cikin tafiya, buƙata ta taso, ana neman bashi, sai dai kuma an rasa wanda zai rubuta wannan bashi. Allah maɗaukaki ya ce to sai a karɓi jingina. To ina hukuncin jingina ga wanda ba yana cikin halin tafiya ba fa, mazaunin gari? Halal ne ya karɓi jingina? Babu shakka halal ne, saboda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi. Manzon Allah ya karɓi jingina wajen Bayahude.
Wannan magana ta sa wasu mutane sun yi ta ƙorafi, suna sukan waɗannan hadisai da aka ruwaito game da labarin jinginar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar na sulkensa ya karɓi abinci wajen Bayahude. An samu wasu mutane da suke sukan wannan labari, suna dogara da kamar hujjoji guda uku. Na farko, kaifa yamuddu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yadahu wa kana fi akhir ayyamihi laysa muhtajan bi sababi ganaim al-hurub wal ghazawat. Domin lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi bashin abinci wajen Bayahude, ya bashi jinginan sulkensa a ƙarshen rayuwarsa ne, har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya bai biya kuɗin wannan hatsin ba. To wannan shine malamai suke suka, wasu malamai suke cewa ya za a ce a ƙarshen rayuwar manzon Allah har ya samu talaucin da zai kai shi ga Bayahude, ya karɓi hatsi a wajen Bayahude ya bashi sulken yaƙi, baya ga cewa a ƙarshen rayuwar Annabi Muhammad an samu yaƙe-yaƙe da dama, saboda haka ganima ta taho Madina, mutane sun samu wadata, ba a samu talaucin da za a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya rasa abinci a gidansa, ya tafi neman abinci wajen Bayahude ya bashi sulke ya karɓi a hatsi ba. Wannan ita ce hujja ta farko da waɗannan malamai suke kafawa a kai, tunda an ce a ƙarshen rayuwar manzon Allah ne, ai daidai ƙarshen rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an samu ganima. Tunda ko aka samu ganima, ashe jama'a suna da wadata. Wa kana aidan fi ayyamihi al-akhira, a ƙarshen rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an samu Annabi ya shirya mayaka, ya tura ayari na sahabbansa su tafi yaƙi sassan duniya kamar Usama bin Zaid. Fa kaifa wal qawlu lahu bi qa'id jayshin an yarhana dir'ahu? Ya za a yi a ce Annabi Muhammad wanda zai tada mayaka ya shirya sojoji za a tafi yaƙi sassan duniya, sojojin nan ba su bar gari ba, sannan shi kuma ya tafi wajen makwabcinsa wani Bayahude ya ce ba ni bashin abinci? Anya hakan zai yiwu? Suna kafa hujja da wannan tunani. Sannan na biyu suna cewa ya za a yi a ce a cikin sahabban Annabi Muhammad akwai manyan masu kuɗi wanda in a zamanin yanzu ne sai a ce biliyoniyoyi kamar su Abdurrahman bin Auf, kamar su Usman, Sayyidina Usman bin Affan, kamar su Talha bin Ubaidillah. Akwai manyan sahabbai waɗanda suke da dukiya, arzikinsu ya kai a ce sun wadatar da mutanen garin gaba ɗaya. A ce manzon Allah ya ba su ya tafi gidan Bayahude neman abinci, har ma ya kai gaba da sulkensa jingina sannan ya samu abinci. Sannan na uku suke cewa ya za a yi a ce irin wannan ya auku alhali sahabbai suna da rai, sahabbai suna da rai sun san shige da ficen manzon Allah. A ce suna sane da cewa gidan Annabi Muhammad babu abinci, su ƙyale ba su ba shi gudunmawa ba, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita ya tafi wajen Bayahude ya ba da sulke ya karɓi hatsi, ya za a yi haka ya auku? Malaman sunna babu shakka sun yadda da hadisan nan da suka ruwaito labarin cewa Annabi ya ba da sulke ya karɓi hatsi a matsayin jingina kuma a gun Bayahude. Waɗannan hadisai wajibi ne ku yadda cewa sun inganta daga Annabi Muhammad. Wajibi na farko shine idan aka ce ma ga hadisi ya tabbata, malaman sunna sun inganta wannan hadisi, to wajibi ne ka yarda.
Kuma ka'ida ce da malamai suke cewa Allah hukuma lil aqli fi wujudin naqli. Da zarar an ce maka ga hujja, to ka aje hankalinka a gefe. Idan aka ce ga hujja, to ba a amfani da hankali. Hujja tana kore hankali. In aka ce ma annabi yayi, sam'an wa ta'a, na ji na yarda, magana ta ƙare. Amma magana ka yi amfani da hankalinka, wannan bai dace ba. Me yasa? Saboda Allah bai yi amfani da tunanin ɗan adam ya shirya shari'arsa ba. Idan kuma ma an yi la'akari da yanayin tunani na mutane gaba ɗaya, to ba a yi la'akari da tunanin al'umma ɗaya ba. Musulunci addini ne da zai dawo har tashin kiyama. Ta yiwu kai hankalinka bai kai ka gane wannan hikimar abin ba, amma zamani na zuwa wanda mutanen wannan zamani za su fahimci hikimar haka ɗin. Don haka ba daidai ba ne ka auna shari'a da hankalinka. Ka'ida ce ta malaman usul, la hukma lil aqli bi wujudin naqli. Cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ba da jinginan sulke. Sulke shine rigan yaki, rigan ƙarfe da mayaki, mutumin da zai tafi yaki yake sawa, ko da an tafi yaki an kawo masa sara ba zai isa jikinsa ba, wannan shi ake ce sulke. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da su da yawa. Ya ɗauki guda ya je gidan Bayahude ya bashi, ya karɓi hatsi. Hadisin yana Sahihul Bukhari, hadisi na 2508, hadisin Anas bin Malik. Anas ya ba da labari, Anas ku shekararsa 10 da manzon Allah, shekararsa 10 a gidan Annabi Muhammad. ولقد رهن النبي صلى الله عليه وسلم درعه بشعير. Anas ya ce lallai haƙiƙa Annabi ya ba da sulkensa matsayin jingina, ya karɓi sha'ir. ولقد سمعته يقول ما أصبح لآل محمد صلى الله عليه وسلم إلا صاع ولا أمسى وإنهم لتسعة أبيات. Anas ya ce da kunnuwana na ji Annabi na cewa tofa yau an waye gari duk gidana, duk gidan manzon Allah, sa'i ɗaya aka samu yau. In an ce sa'i ana nufin mudun nabi guda huɗu ko? Duk dai bai yi mudu uku ba. Manzon Allah ya ce wa innahum la tis'atu abiyatin, gida tara ne a ƙarƙashin manzon Allah. Gidaje matansa guda tara an waye gari babu mudu uku. Hadisin yana cikin Sunan Tirmidhi, hadisi na 2215, Sunan Nasa'i hadisi na 4610, Sunan Ibn Majah hadisi na 4147, bayan ga cewa al-Imam Bukhari ya ruwaito shi. Kuma akwai riwaya ta Aisha bayan riwaya ta Anas bin Malik. Aisha ta ce inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam ishtara min yahudiyyin ta'aman ila ajalin wa rahalahu dir'ahu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya sayi hatsi wajen Bayahude, ba shi da kuɗi, sai ya ba shi jinginan sulkensa. Haka nan in ka duba Sahihu Muslim hadisi na 1603, Aisha take cewa tuwufiya Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya amshi ransa, wa dir'uhu marhunatun inda Yahudi, ga sulkensa yana nan a matsayin jingina wajen Bayahude. Bi 30 sa'an min sha'iri, lokacin da Annabi ya tafi wajen Bayahudan ya karɓi sa'i 30 ne, sa'i na hatsin sha'ir guda 30. Abdullahi bin Mubarak wani tabi yake cewa waɗannan hadisai duka sun inganta daga manzon Allah, kuma aqidar sunna ita ce al-isnadu min ad-din, walau al-isnadu laqala man sha'a ma sha'a. Al-isnad yana daga cikin addini. Haddathana wani an wani an wani qala haddathana wani an rasulillah. Wallahi haddathana da kaji ana faɗa ɗin nan addini ne. In ba don haddasana ba, da an samu wani mutumin banza ya tashi yana shirga ƙarya ga manzon Allah.
Amma kafin ka ce annabi ya faɗa, sai ka ce haddasana wane, shi kuma ya ji daga wane, shi ya ji daga wane. Malaman musulunci kuma sun san wane da kake faɗa. Duk sunan da ka ji an kira lokacin da ake kawo bayanin hadisi, kowane suna ɗaya malaman sunna sai da suka bi wannan sunan, waye mai sunan, a ina ya rayu, wace shaida jama'a suka bayar a kansa, mutumin gaskiya ne ko mutumin ƙarya, an taɓa samunsa da shaidan mutum ne wanda ke ƙirƙiro ƙarya. Duk mutumin da ka ji an ambata a hadisi, saboda haka an san su. Duk mutumin da ya zamanto yana da shaidar ƙarya, ba a ma ɗaukan hadisinsa. Waɗannan malaman sunna kaf a ce sun ruwaito hadisi, duk da haka ka tara hadisin nan ka ƙaryata. Subhanallah. Allah shi samu gani. Don haka ya tabbata, ya inganta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi wajen Bayahude, ya ba shi sulkensa, ya karɓi hatsi mudu 30, a wata riwaya an samu mudu 20. Me yasa aka samu bambancin riwaya kashi biyu? Ka duba a Tuhfatul Ahwazi, sharhi na Sunan Tirmidhi, mujallal na 3, shafi na 309. Akwai riwaya babu shakka da ta zo da cewa bi 30 sa'an min sha'irin, sha'ir guda motsa sa'i 30 ne annabi ya karɓa wajen Bayahudan. A wata riwayar kuma aka ce sa'i 20 ne. Shine malamai suke cewa la'allahu sallallahu alaihi wasallam rahanahu awwal al-amri fi 20. Babu mamaki da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da sulkensa wajen Bayahudan, an yi yarjejeniya ne akan zai ba da sa'i guda 20. To bayan ya karɓi sa'i 20, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fahimci akwai buƙatar ƙari, sun mastazadahu 10, sai yake ka ƙara min sa'i 10. Farawahu rawi taratan ala ma kana rahnu alaihi awwalan. Don haka wacce riwaya ta farko sai aka ba da ita yadda cinikin ya zo a farko, bi ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi sa'i 20 ne da farko, kafin daga baya ya nemi ƙarin sa'i 10. Don haka yasa riwaya ta zo kashi biyu. Wacce riwaya ta farko sa'i 20 wa taratan alama kana alaihi akhira, riwaya ta biyu kuma ta zo yadda ya zo a ƙarshe. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai je ya samu sahabbansa ya ce ku tara min abinci ba? Kai kanka ka yi tunani, bare malaman sunna sun yi bayani. Annabi sallallahu alaihi wasallam lam yatlub minhum khashyata an yu'tuhu. Da zaran annabi ya ce jama'a ba abinci gidana, me kuke tunani? Gaba ɗaya jama'an gari fa babu wanda zai zauna gidansa akwai abinci bai ɗauko ya taho da shi gidan manzon Allah ba. Inda annabi zai buɗe bakinsa ya ce gidana babu abinci, wallahi jama'a za su ɗebo nasu su kawo wa manzon Allah. Wa hum bi hajatin ilayhi, sahabban nan ko su ma mabukata ne. Malamin da zai tashi ya ce ma almajirai jama'a yau bani da abinci, wannan mutumi bai kyauta ba, saboda almajiran nasa su ma ai ba su da abincin. Idan zai zamanto sahabban manzon Allah za su tattara abinci su ba wa Annabi Muhammad, su su zauna da yunwa, anya ku manzon Allah ya ɗauki siffan nan da Allah ya ce bil mu'minina ra'ufur rahim, manzon Allah mai tausayi ne da jin kai ga masu imani. Walam yakun yuhibbu alaihi salatu wassalam an yu'tiya shay'an ala tablighihi. Shi kuma manzon Allah baya sha'awan a ce ya samu kwabo ko kuwa ya samu wata riba a dalilin isar da saƙon Allah da ya ma ‘yan adam. Me Allah ya faɗa mana a suratu An'am? Ula'ika alladhina hadallah.
أولئك الذين هداهم الله فبهداه مقتدي. قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين.
Ula'ika alladhina hadahum Allah, Waɗannan su ne mutane da Allah ya shiryar, annabawan Allah. Allah ya ba su shiriya, don haka ba a samun su da son zuciya. Fa bi hudahu muqtadi, Allah ya ce ma annabi Muhammad kai koyi da shiriyar annabawa. Don haka annabi Muhammad halinsa bai saba ma sauran annabawan da suka gabata ba. Tunda an ce yayi koyi da halinsu, kul sai Allah ya ce to ka ce la as'alukum alaihi ajra, bana neman ku biya ni ladan wannan saƙon da na kawo daga wajen Allah. Saboda annabi yana karantar da mutane idan an tara abinci an bashi, in ajriya in hu wa ma as'alukum alaihi ajra in huwa illa zikra lil alamin, ba komai ba ne face wa'azi kawai nake gabatarwa ga talikai. Don haka ni ban taho da nufin idan na karantar da ku ku biya ni ba. A suratu saba'i fa Allah yake kul ma sa'altukum min ajrin fa huwa
قل ما سألتكم من أجر فهو لكم إن أجري إلا على الله وهو على كل شيء
Kul ma sa'altukum min ajrin fa huwa lakum, har ma da za a ce in ce ku bani lada.
شهيد.
Jama'a ku fito ku taimaka saboda Allah, in ka ba da taimakon nan lada za ka samu, baka biya annabi ba. Ta ya za a yi ka biya manzon Allah ladan aikin da ya maka? In ajriya illa ala Allah, ba ni samun ladan aiki na face wajen Allah, wa huwa ala kulli shay'in shahid, Allah yana shaida bisa dukkan komi. A suratu Sad ya ce qul ma as'alukum alayhi min ajrin wa ma ana
ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين.
Inda za ka bi ayoyin Alƙur'ani kana ciro wurare inda Allah maɗaukaki yake ce masa ka gaya musu ban ce ku biya ni ba, wallahi aiki ya same ka, don ko wuraren suna da yawa. Wannan ɗabi'a ce ta annabawa kaf, shi yasa Allah ya ce ma annabi Muhammad ulaika allazina hadahumullah fa bi hudahu muqtadi. Kai koyi da annabawan farko. Ba a taba samun annabin da ya tara mabiyansa ya ce ku dinga ciyar da ni ba. Yaushe annabi Muhammad zai fara? Komai dukiyan sahabbansa. Kuma wannan yana daga cikin dalilan da suka sa manzon Allah ya samu nutsuwa, bi ma'ana a cikin zukatun sahabbansa sun tabbatar mai gaskiya ne. Bai zo da nufin ya tara dukiya ba, saboda haka bai taɓa ce ma je ka kawo min abinci ba. Hasali ma Allah ya haramta masa cin zakka. Da aka ce jama'a ku fidda zakka wajibi ne a dukiyanku, sai aka ce to ban da gidan manzon Allah. Dan ma kar ka cire zakkan ka ce a ashe dai hikima aka yi mana. Da ya zo da musuluncin sai ya kwaskwari ma ya sama makansa wani gefe inda za a tara mar dukiya, shine aka ce to ai zakka wajibi ne, in kun tara a kai gidan shi. Da Allah ya wajabta zakka sai aka ce to banda dangin Annabi Muhammad, banda shi. Saboda dai a nuna maka wallahi Allah bai turo annabi domin ya samu duniya ba. Don haka shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba wannan ne tunaninsa ba. Sai ya tashi ya je wajen Bayahuda ya ce ga su nake ba da abinci. Don Allah kai tunani. Allah mun gode ma. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari mujallal na 6 shafi na 261, ka duba Kitabul Qarbi, ya ce wa zada Abu Dawud, akwai riwaya ta al-Imam Abu Dawud, wa kana yunfiqu ala ahlihi wa yatasaddaqu bi fadlihi. Annabi yana da wata ɗabi'a, ita ce yakan shirya abincin shekara guda ga iyalinsa. Babu laifi don kayi haka. Manzon Allah yakan adana abinci domin iyalansa. Shine suke cewa wa hadha la yu'aribu hadith Aisha innahu sallallahu alaihi wa sallam tuwfiya wa dir'uhu marhuna ala sha'ir. Ga Aisha ta ce annabi ya bar duniya bai karɓo sulken da ya ba da jinginansa ba lokacin da ya karɓi hatsi. To ya za a haɗa kuma da waccan magana cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi tanadin abinci ma iyalinsa na shekara guda?
Shine Ibn Hajar ya ce li'annahu yujma'u bainahuma bi annahu kana yadakhiru li ahlihi quta sanatihim. Babu shakka annabi yakan adana abincin shekara guda na iyali. Thumma fi tuli sana, to a tsawon shekara din yahtaju liman yatruquhu, yakan yi baki. Jama'a suna zuwa gidansa akai akai, wannan ya taho ya ce ba ni da abinci, manzon Allah ya shiga a daka a ciro wannan abincin da aka tanada domin iyali a ba mu wannan mabukacin ya tafi, kaga abincin ya ragu. Fa yahtaju ila an yu'awwiba man ya'khudhu minha iwaba, don haka manzon Allah yana buƙatar ya sake samo wani abinci da zai cike wannan gibi. Falizalika istadana, dalilin da yasa manzon Allah ya tafi kenan, ya ba da sulkensa ya karɓi jinginan wannan abinci. Cewa abin ya auku a ƙarshen rayuwar Annabi Muhammad, kuma daidai ƙarshen rayuwar manzon Allah an samu ganima mai yawa. Fa amwalul a'dad lil harb la takhissu an-nabi sallallahu alaihi wa sallam. An tafi yaƙi an samo ganima, shikenan sai a kawo a tara wa manzon Allah. Bal shari'a ta yi bayanin yadda ake raba ganima, hiya khassatun bil jaysh la yahiqqu li ahadin an yantafi'a minha, fa hiya khassatun bi qiwamil umma. Ashe ganima akwai tsarin da shari'a ta yi masa yadda ake raba shi. Ka duba a Tabaqatul Kubra, littafin Ibn Sa'ad, mujallal na 2, shafi na 237. Haka kawai annabi ya tattaro ganiman ya ta ci shi kadai, wannan ba tsarin musulunci ba ne. Ibn Hajar har ilau a cikin Fathul Bari, mujallar na 5, shafi na 169, ka duba Kitabur Rahni, yana sharhin hadisi na 2508, ya ce wannan labari wallahi akwai darussa da yawa da muke samu a cikinsa. Wa fihi ma kana alaihi nabi min at-tawabu'. Wannan labari kadai ya isa ya nuna maka cewa Annabi Muhammad ba shi da girman kai. An ce gab da mutuwar annabi ya tafi gidan Bayahude ya karɓi jingina, ya ba da jinginan sulke, ya karɓi abinci. Kun ga kenan abin ya auku a ƙarshen rayuwar manzon Allah. Bayan ya gama cin duniya da yaƙi, musulunci ya kafu, ba abin da ya rage face annabi ya bar duniya. Ashe a lokacin nan manzon Allah yana cikin ɗaukaka, yana cikin wato gatansa ga mutane ko ina. Amma duk da haka annabi ya ɗauki sulke a kafaɗansa, ya kama hanya ya tafi gidan Bayahude da kansa. Bayahudan nan ya fito ya ce ga sulke, ba na abinci. Shin wannan bai gwada maka manzon Allah ba shi da girman kai? Wazuhud fi duniya, wannan yana gwada maka manzon Allah yana gudun duniya. Idan annabi zai ɗauki sulke ya ba da saboda ya samu abin da zai ci a ƙarshen rayuwarsa, lokacin da sahabbansa da dama sun wadata, suna da arziki, shi kuma gidansa babu abinci, me yake gwada maka, dan uwa? Ba duniya ce gaban manzon Allah ba. Wa taqallulu minha ma'a qudratihi alaiha, wannan yana gwada maka Annabi Muhammad yayi ƙoƙarin samun kaɗan daga ni'imar duniya, bai yi ƙoƙarin tara mai yawa ba, saboda ya zan abin koyi ga na baya. Wal karamu alladhi afda bihi ila adami al-iddikhar. Sannan annabi mai kirki ne, wannan shi ke gwada maka cewa manzon Allah yana da kirki. Duk abin da ya tara saboda yawan kirki mutane su zo ya ba da, bai zama sai ya kare nan da nan, abinci ya kare sai ya tafi, sai ya kai ga jingina kafin ya samu abin da zai ci da iyalinsa. Ila adamin iddikhari hatta ihtaja ila rahn dir'ihi wa sabri ala baiqil aishi. Kuma wannan labari yana gwada maka haƙurin manzon Allah ta wajen kuncin rayuwa, wal qana'ati bil yasir. Kuma wannan yana nuna maka manzon Allah yana gamsuwa da kaɗan, bi ma'ana kaɗan yana wadatan Annabi Muhammad. Wa fadilatu li azwajihi, sannan kuma labarin yana nuna matan Annabi Muhammad su ma fa sun ki a yaba musu, masu haƙuri ne. Idan za a ce manzon Allah ya tashi, in ji Anas bin Malik, gidansa Guda tara babu mudu 3 na hatsi. Ba za ka taɓa samun labari guda ɗaya da aka ruwaito ga wata mata cikin matan Annabi Muhammad ta yi masa tawaye saboda irin wannan hali na kuncin rayuwa ba. Kaga ashe wannan ma wata falala ce. Hakika babu mamaki cikin sahabbai akwai wanda zai iya biyan bukatun manzon Allah wa akthar minhu, fala'allahu lam yutli'hum ala zalika. Wannan yana nuna kamar ma annabi bai nuna musu alamar yana cikin wata larura ba, domin da sun ga alamar annabi da cikin buƙata babu mamaki da sun yi ta ƙoƙari su ga sun rufa wa manzon Allah asiri. To annabi ya ki fito da abin asiri bare ma su gane. Wa inna maqala alaihi man lam yakun mufiran bihi mimman naqala zalika. Waye wanda ya san labarin daga Anas sai Aisha? Sahabban da suke da labarin kaɗan ne kuma na gidansa, wanda duk yake waje bai sani ba. Ba ta ce ta ba da labari sai kuma Anas bin Malik wanda ya masa hidima. Kaga a ce annabi ya koya abin sirri ne, magana ce ta gida, bai kamata mutanen waje su sani ba. Haka nan al-Imam an-Nawawi ya faɗa shi ma a sharhi da ya sahihu Muslim, babu rahmi, mujallad na 5 shafi na 478. Sai amma shira'un nabi sallallahu alaihi wa sallam ta'ama min al-yahudi, da aka ce annabi ya kai abinci wajen bayahudi, wa rahanahu indahu duna sahaba, ya ba shi jinginan sulkensa, bai je wurin sahabbai ba. Fasila malaman sunna sun yi fahimta daban-daban akan wannan labari. Ana cewa fa'alahu bayanan li jawazi zalika, annabi yayi haka ne saboda ya zan karantarwa mu gane cewa halal ne a yi mu'amala da kafiri. Wa qila li'annahu lam yakun hunaka ta'amun fadil an hajati sahibihi illa indahu. Wasu kuma suka ce babu mamaki a lokacin su sahabban ba su ma da abincin ne. Wa qila li'anna sahabata lam ya'khuduna rahnahu sallallahu alaihi wa sallam. Wasu kuma suke cewa ba mamaki kuma sahabbai ba su karɓi jinjinar da annabi ya kawo ba ne, ko ba za su karɓa ba, wala yaqbiduna minhu samana, ba za su karɓi kuɗin shi ba. Fa'adala ila mu'amalati Yahudi, don haka yasa annabi sallallahu alaihi wa sallam ya koma wajen mu'amala da bayahudi, saboda bai so lam yurid an yudayyiqa ala ahadin min ashabihi, manzon Allah bai san ya kuntata mu wani daga cikin sahabbansa. Al-Imam an-Nawawi ya ce wa qad ajma'a al-muslimuna, fahimtar musulmai ta zo ɗaya ala jawazi mu'amalati ahli dhimma, halal ne a yi mu'amala da kafirin amana wa gairihim min al-kuffar, sauran kafirai ma halal ne a yi mu'amala da su idan lam yatahaqqaq ma ma'ahu, matuƙar dai wannan kafiri bai bayyana gare ka cewa makiyin Allah ba ne wanda ke shirin ya yaƙe ka, domin kafirai iri biyu ne. Abu ne wanda Allah maɗaukaki ya faɗa a suratul Mumtahina, la yanhaakum Allahu 'anil ladina lam yuqatilukum fi din.
لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين.
La yanhaakum Allahu 'anil ladina lam yuqatilukum fi din, Allah bai hana ku ku zauna lafiya da kafiran da ba su yaƙi da ku ba. A duniyar da kaga akwai kafirai akwai musulmi, haka Allah ya ga dama. Da Allah ya ga dama duniyar gaba ɗaya ba a samun kafiri. Don haka dole ka zauna kai haƙuri da kafirin. La yanhaakum Allahu anil ladina lam yuqatilukum fid din, waɗanda ba su yaƙe ku ba, yaƙin ma Allah yake na addini, da za ku yi wani yaƙi na daban wanda bai shafi addini ba, ba a kansa ake magana ba. Wa lam yukhrijukum min diyarikum, ba su taimaka an fidda ku daga gidajenku ba.
An tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Allah bai ce kar ku zauna lafiya da su ba, Allah bai ce kar ku kyautata musu ba, Allah bai ce kar ku musu adalci ba. Inna Allah yuhibbul muqsitin, Allah yana son masu adalci. Al-Imam an-Nawawi ya ce ajma'a al-muslimuna ala jawazi mu'amalati ahli dhimma wa ghayrihim min al-kuffar idza lam yatahaqqaq ma ma'ahu. Matukar wannan kafiri kana zaman lafiya da shi, to ba a ce kar ka kyautata masa ba. Lakin la yajuzu lil muslim an yabi'a ahl al harb silahan wa alat al harb. Amma aka ce wannan kafiri ne ana faɗa da shi, sai ka ɗauko makami ka sayar masa, to wannan haramun ne, saboda za su yi amfani da shi fi iqamati dinihim, ta wajen tsaye da addinin su. Bai kamata a ce ka sayar makafiri makami ba, kafirin idan akwai yaki tsakaninku. Amma in babu yaki tsakaninku, wannan babu laifi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki sulkensa ya kai ma Bayahudi. Wannan Bayahudan baya cikin waɗanda suka yaki manzon Allah. Ai Annabi ya yi yaki da Yahudawa, Yahudawan Banu Nadir, Yahudawan Banu Quraiza, Yahudawa da dama a cikin Madina da waɗanda suke bayan garin Madina. Amma duk da haka manzon Allah ya ɗauki sulke ya kai ma Bayahudi ya karɓi abinci. Ashe mu'amala da kafiri wanda bai yaƙe ka ba halal ne. Kuma wannan ba wai fahimtar malami guda ba ne, in ji al-Imam an-Nawawi. Ajma'a al-muslimuna ala zalika, tun daga kan sahabban Annabi Muhammad har zuwa kan malaman farko fahimtar su kenan. Ka duba sharhu sahihi Muslim, mujallal na 5, shafi na 478. Haka nan al-Imam Shawkani ya faɗa. Al-Imam Shawkani a cikin Nailul Awtar, mujallal na 5, shafi na 246, ya ce wa fiha aidan dalilun ala jawazi mu'amalati al-kuffar fi ma lam yatahaqqaq tahrim al-ayn al-muta'amal fiha. Tsakaninka da kafiri babu haramcin mu'amala, sai dai abin da za ku yi mu'amala a kai shi ake dubawa, me kake sayar masa, me yake saya gunka. Amma wai cinikin tsakaninka da shi babu haramci. Wa jawazu rahli sabah, daidai ne ka ɗauki makami ka ba da jingina inda ahlul zimma wurin kafiri, la inda ahlul harbi, matuƙar wannan kafirin ba kwa yaki da shi. Bil ittifaq. Al-imam Shawkani ya ce wannan fahimta ta daidaici na malaman sunna akan halalcin haka. Wa jawazu shira'i bi thaman al-mu'ajjal, halal ne ka je wurin kafiri ka sai kayansa bashi, ka karɓi kayansa bashi zuwa wani lokaci, ko ya zo wurin ka ya karɓi kaya bashi. Wa qad taqaddama tahqiqu zalika. Qala al ulama, sai al-imam Shawkani ya ce malamai suka ce wal hikmatu fi udulihi sallallahu alaihi wasallam an mu'amalati mayasir as-sahaba ila mu'amalati al-yahud, imma bayan al-jawaz aw لأنهم لم يكن عندهم إذ ذاك طعام فاضل عن حاجتهم أو خشي أنهم لا يأخذون منه ثمنا أو إوضا. الإمام الشوكاني yayi magana irin ta al-Imam an-Nawawi, ya ce malamai sun bayyana hikimar da ta sa manzon Allah bai samu sahabbansa da wannan buƙatar ba, sai ya je gurin Bayahudi. In ma a lokacin sahabban nasa ba su da wadata, ba su da abincin, don babu mamaki hakan ne, ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ba zai yarda ya karɓi abincin su ba tare da sun karɓi jinginarsa ba, su kuma sun ki karɓan jinginan shi, ko ya ce to ba zai karɓa ba. Don haka ya tafi gurin Bayahude. Bayahude shi ne wanda bai san darajar Annabi Muhammad ba. Saboda haka lokacin da manzon Allah ya ce ba ni abinci ga surke, sai ce kawo karɓa. Sannan akwai ma hadisai da dama da suke tabbatar da cewa Bayahudan ne da kansa ya nemi Annabi Muhammad ya zo gidansa saboda wata liyafa. Anas ya ce wannan Bayahudan, wato hakika akwai kyakkyawar mu'amala tsakaninsa da manzon Allah. Ya taɓa shirya liyafar abinci, ya kira Annabi Muhammad. Manzon Allah ya tafi gidan wannan Bayahudan, aka yi shimfiɗa, aka kawo abincin. Hadisin yana Sahihul Bukhari, ka duba Kitabur Rahan. Aka aje abincin. Anas yake ba da labari da yake tare da manzon Allah suka shiga gidan wannan Bayahudan. Abincin ba komai ba ne face gumba da aka nika dai na sha'iri. Sannan ga wani mai da aka kawo. Anas ya ce ana buɗe man, Yana tsami, amma duk da haka manzon Allah ya ci saboda karrama wannan Bayahudi. Ashe babu laifi kenan ka ci abinci a gidan kafiri. Me ake la'akari da shi wajen cin abincin kafiri ko kuwa mu'amala da kafiri? Ana la'akari da abin da kake cin halal ne, sannan mu'amalar da kake yi kai da shi ana la'akari da wannan mu'amala din. A shin wannan abin da kuke mu'amala a kai, in ma jingina da ka ba da, ka ba da abin da ya halarta a ba da jinginansa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da surke, yadda al-Imam Shawkani ya faɗa, haka magana take cikin Tuhfatul Ahwazi a sharhi na Sunan Tirmidhi, mujallal na 3, shafi na 309. قال العلماء: والحكمة في عدوله صلى الله عليه وسلم عن معاملة مياسير الصحابة إلى معاملة اليهود إما بيان الجواز أو لأنهم لم يكن عندهم إذ ذاك طعام فاضل عن حاجتهم، أو خشي أنهم لا يأخذون منه ثمنا أو عوضا، والله تعالى أعلم. على الحقيقة wannan darasi ne gare mu cewa babu laifi mu yi mu'amala da kafirai tun da Annabi Muhammad ya yi. Menene abin da Allah ya hana mu? Yace: inna ma yanhaakumullahu anil ladzina qataluukum fid din.
إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم، ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون.
Ashe kaga kafirai kashi biyu ne, yadda ayar Alqur'ani ta bambanta, haka kuma hadisin manzon Allah ya bambanta. Kafirin da ya yake ku shine Allah ya hana ku zauna lafiya da shi. Kafirin da bayan ya yaƙe ku koko bayan ya yaƙe ku ya taimaka wajen fitar da ku daga gidajenku. Malamai suka ce kai, ko da a ce ma babu wata hikima, idan aka ce ma Annabi Muhammad ya aikata wani abu, to bisa ka'ida ta sunna bai kamata ma a samu kana shakka ba, bai kamata a ce kana ƙoƙarin tawilin wannan abin ba. Ɗabi'a ce ta waɗanda ba musulmai ba. Shi musulmi da zarar an ce ga hukuncin Allah, ga hukuncin manzon Allah, to ba a samun kuma wani zaɓi tare da shi face biyayya ga Allah Maɗaukaki da manzonsa. Idan dai aka ce wannan hukunci ne na Allah Maɗaukaki, to musulmi ba shi da zaɓi. Alal misali, ai akwai hadisai waɗanda suka inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah yana cewa: baulul gulami yunbah wa baulul jariyati yughsal. Jinjira mace in ta yi fitsari, fitsarin nan ya taɓa kaya, ba za a yi ibada da wannan kayan ba sai an wanke shi. Jinjiri namiji in ya yi fitsari fa, a yayyafa ruwa kawai a yi sallah. Ko me dalili? Ba za ka samu wanda zai ma wannan bayani ba. Lam yatabayyan lana sababun, babu wani dalili. Wa huwa fil asli amrun ta'abbudi, don haka ibada ce. Allah ne ya ce kayi, yana gwada ka. Za ka koma amfani da hankalinka ka nuna cewa Allah bai tsara ma abin da ya dace da kai ba, ko kuwa za ka yi? Idan dai akwai imani, to ba za a samu kana shakkan maganar Allah ko ta manzon Allah ba. Matukar hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad, sai ka amsa. Allah ya samu gani. Wani ke cewa to Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi ciniki da Bayahude, shi kuma Bayahude kaga yana mu'amala da riba, sannan kuma Bayahude yakan sai giya. Kaga an samu shubuha kenan game da dukiyar Yahudawa, mali'atun bi amwalil khumur wa ghairiha min al muharramat. To ya za a yi a ce manzon Allah ya yi mu'amala da Bayahude wanda ke ta'ammuli da haram, yana cin riba, yana shan giya, yana kaza, yana kaza, a ce manzon Allah ya zama yana kulla cinikayya da shi? Ibn Battal a shafi da yayi Sahihul Bukhari, mujallal na 6, shafi na 54, ya ce: wa amma allazina ajazu zalika A fara daga kan sahabban manzon Allah kamar Abdullahi bin Mas'ud. Wani mutum ya masa tambaya, sahabin manzon Allah ne. Inna li jaran la yatawarra min akli riba. Ina da wani makwabci, shi ba ruwansa, musulmi ne kan, amma ba ruwansa, in aka ce mai riba ne karɓa yake yi, babu ruwansa da cewa wannan dukiya halal ce ko haram. To shin kamar wannan makwabci nawa, wa huwa yad'una ila ta'amihi, yana kiran mu kuma mu zo mu ci abincinsa. Gashi yana mu'amala da riba, zai ba da bashi ya ɗora riba. Wa takunu lana al-hajatu fa nastaqribuhu, mu kuma buƙata takan same mu, muna neman bashi, babu wanda za mu ci bashin sa sai wannan mutumin, kuma gashi shi mu'amala take ne ya ba da bashi a ɗora masa kuɗin ruwa. Wannan mutum ke tambayar Abdullahi dan Mas'ud, sahabin manzon Allah, shin wannan mutumin da ke harka da riba, idan ya kira mutum abincinsa halal ne mu ci, sannan kuma daidai ne mu je mu karɓi bashi a wajensa? فقال في عبد الله بن مسعود ya ce ajibhu ila ta'amihi, da zaran ya kira ka zo mu ci abinci, je ka ci. Wastaqribuhu, idan baki ya same ka, ka rasa inda zaka ci, je ka wurin wanda yake mu'amala da kuɗin ruwa ka ce ba ni bashi, matuƙar dai ba tsora maka zai ba. In dai kai ba zai tsora maka kuɗin ruwan ba, karɓi bashin kuɗinsa. Falakal muhayya wa alaihi al-ma'sab. Shi yanda ya tara dukiyarsa Allah zai tambaye shi, kai ma kuma yadda ka samu naka dukiya Allah zai tambaye ka. Kai lokacin da kake karɓan bashin mai cin riba, kana karɓan dukiya ne halal a wajen Allah maɗaukaki, laifinka baya ƙaura ya dawo kanka. Wannan ita ce ƙa'ida abin da musulunci ya karantar da mu, inji Abdullahi bin Mas'ud. Haka nan Abdullahi bin Umar, ka duba sharhin Sahihul Bukhari, shi ma an masa tambaya, sahabin manzon Allah ne, an akli ta'ami man ya'kulu riba. Mutum ne yana aikin banki misali, kaga dai an san cewa bankuna suna mu'amala da riba, kuɗin ruwa, ko a'a shi kansa yana ba da bashi ya ɗora kuɗin ruwa, ya baka ₦1000, kafin ka biya shi sai ka ɗora wasu kuɗaɗe a kai. Ana tambayan sahabin manzon Allah, idan wannan mutumin da ke mu'amala da riba ya dafa abinci, shin halal ne in ci? Abdullahi bin Umar ya ce je ka ci abincinsa, halal ne. Shi zunubinsa yana nan tsakaninsa da Allah, kai kuma mu'amalar da kake tsakaninka da shi yana nan, shi ma babinsa guda a wajen Allah. In ka dawo kan tabi'ai, an tambayi al-Imam an-Nakhai anir rajuli yarithu al-mirasa minhu al-halal wal haram. Mutum ne ubansa ya rasu, zai yi gado, dukiyar ce ta zan wato ta ƙunshi halal kuma ta ƙunshi haram. Yaya za a yi da wannan dukiya? Sai aka sai ba da amsa, wannan malami tabi'i ne, al-Imam an-Nakhai, yake cewa la ya harumu alaihi illa haramun bi ainihi. Kai da mamaci, wato a mahaifinka ya mutu ya bar maka dukiya, da ka zo gado babu abin da ke haramta gare ka sai in aka samu halal ainihinsa. Misali, ana cikin rabon gado, an tara dukiyar mutumin, sai makwabci ya ce, a ashe dai hula na tana gidanku, ga tana gani. Dama uban barawo ne kenan ko? To tunda an ga hulan mutum sai a bashi abinsa, kai baka da ikon kai gadon wannan gefe. Ko ana cikin rabon gado sai aka samu giya ko aka tarar da karta, waɗannan abubuwa sai a tara su a ƙona. Al-imam an-Nakhai ya ce la yahrumu alaihi illa haramun bi ainihi, sai idan an ga haram ainihinsa to shine sai ake ku kau da shi. Amma saboda shi uban ya shahara ɓarawo ne, bai haramta ma 'ya'yansa su gaje shi, domin akwai ta inda ya samu dukiyar halal ko mi kankanta. Sai inda aka samu haram din a bayyane sannan za a yi hukunci da shi. Wannan ita ce fahimtar al-Imam an-Nakhai. Haka nan Sa'id ibn Jubair, wanda tabi'i ne, wata rana ake cewa yana tafiya tafiya yake sai ga dogarai sun fito daga fadan sarki sun je karɓan haraji.
Har ma sun sayo abinci suna ci, shi kuma yunwa ya dame shi. Kai, daga ina kuke? Ce mun je tara haraji. Yace ku san mana abin da kuka taro na abincin mu ci, yunwa ya dame mu. Kaga su suka kwato haraji, haramun na kansu, shi kan halal yake ci domin kyauta aka bashi, babu ruwansa. Faqala, sai yake cewa nawiluna min suhutikum haza, inji Sa'id ibn Jubair, ya ce ku dan san mana haramun din kuɗin nan don Allah. Kaga dai su a gurin su haramun ne ko? Ku dan san mana haramun din kuɗin nan domin su ne haram a gurin zafa. Yace innahu alaikum haramun walana halalun, ku ne ya haramta a gunku amma mu halal ne, ku ba mu abinci mu ci. Haka nan Makhul Dimashqi shi ma tabi'i ne, haka nan al-Imam Zuhri shi ma tabi'i ne. Waɗannan malamai kaf ka ɗauko daga kan al-Imam Nakhai, Sa'id ibn Jubair, ga Makhul, ga al-Imam Zuhri, suka ce idza ikhtalata al-mal al-halal wal haram, idan dukiya ta garwaya ya zamanto akwai halal a cikinta akwai haram a cikinta, fala ba sa bihi, halal ne musulmi ya karɓi wannan dukiya ya ci. Wa inna ma yukrahu min zalika shay'u yu'raf bi ainihi, sai fa idan an ga haram ainihinsa to wannan lokaci ne yake haramta a ɗauke shi. Shi yasa in ka zo Majmu'u Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, al-Fatawa al-Kubra, mujallal na 5 shafi 73, yake cewa halal baya ƙaura, haka nan haramun ma baya ƙaura. Wanda yake mu'amala da haram shi ne haram ɗin yake kanka, don haka ba zai yi ƙaura ya zo gare ka ba kai da kake cin wata kyautarsa. Inda ake bambantawa shi ne akwai sana'a ta haram ainihinta, akwai kuma sana'a ta halal amma an samu kuɗi ta hanyar haram. Mutum ne ɓarawo, an tabbatar wannan mutumin ɓarawo ne ya sato dukiya, kuma an tabbatar wannan dukiya ta sata ce. To wannan dukiya haramun ne musulmi ya taɓa ta, don ya tabbatar ta sata ce. Amma in bai tabbatar wannan dukiyar ne na sata ba, to haramcin nan bai kaura ya dawo kansa. Mace ce aka tabbatar karuwa ce, tana karuwanci, ta yi zina ta samu kuɗi, wannan dukiyar nata haramun ne bi ainihi, domin sana'ar ta ɗin an haramta shi. Amma misali mutum ne yake mu'amala ta riba, ya ba da bashi ya karɓi kuɗin ruwa, sana'ar sa ce haramun, kuɗin da ya samu ba haram ba ne, don Allah bai haramta shi kansa kuɗin ba. Don haka dan ka ci abincinsa baka ci haramun ba. Ka zo Majmu'u Fatawa a mujallar na 5 shafi na 73. Malamai suke cewa mutumin da yake harka an tabbatar da harkansa na haramun ne, amma dukiyar ba haram ba ce, babu laifi don ka karɓi kyautarsa ko sadakarsa. Ka duba Liqa'ul Babil Maftuh a shafi na 348. Don haka malamai fahimtar su ta inganta akan cewa daidai ne musulmi ya ba da jingina ga kafiri, yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya yi, yadda ya taho a cikin littafan hadisi, yadda muka bayyana har da Sunan Ibn Majah, kitabul Babur Ruhun, mujallar na 5 shafi na 122, shi ma ya ruwaito hadisin labarin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam aka bayar na jinginar da ya ba da na surkensa wajen Bayahudi. Yace ishtara min yahudiyyin ila akhir, manzon Allah ya sai abinci wajen Bayahudi, sai yake cewa yadullu ala jawaz al-bai'i ila al-ajali wa ala jawaz ar-rahani. Wannan labarin yana nuna mana halalcin ba da jingina, yana nuna mana halalcin cinikayya, ka sai kaya biya sai gaba, babu laifi da haka. Wa ala jawazil mu'amalati ma al-kafara, sannan labarin yana nuna mana halalcin mu'amala da kafirai. Wa ala anna zimmiya yumakkan min as-salah wa zahir anna al-ajala kana ma'luman fil aqd, kamar yadda aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da sulkensa ya karɓa abinci, lazim a tarar an yi alkawari zuwa lokaci kaza. Don haka shi jingina yana buƙatar a sa rana a ce to ga kaya na baka, ka bani abinci, zan dawo da kuɗin ka lokaci kaza in karɓa. Babu mamaki an yi haka tsakanin manzon Allah da wannan Bayahudin, amma ba a faɗa ba. Sannan wannan yana nuna mana cewa babu laifi don an ba mu Bayahude makami ko wani kafiri, matuƙar wannan kafirin ba a faɗa da shi.
In ka duba Ihkamul Ahkam, sharha na Umdatul Ahkam, mujallal na shafi na 423, malami ya ce wal hadithu dalilun ala jawaz ar-rahli. Wannan hadisi ya nuna mana halalcin a ba da jingina ma amana baka bihi kitabul aziz, baya ga cewa ayar Alqur'ani ta taho mana da bayani, wa in kuntum ala safarin. Kaga an samu ayar Alqur'ani game da hujjar ba da jingina, sannan kuma an samu hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ala jawaz mu'amalat al-kuffar wa adam i'tibar al-fasad fi mu'amalatihim. Haka nan Ibn Battal ya sake bayani a cikin Fathul Bari bi sharhi Sahih al-Bukhari, mujallal na 13, shafi na 23, yake cewa wa fi rahalin Nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam dir'ahu Yahudi, da annabi ya ba mu bayahudan nan jinginan sulkensa, min al-fiqh dalilun ala anna mutajarata ahli al-kitabi wal mushrikin ja'iza. Yake cewa wannan yana nuna dukkan cinikayya tsakanin musulmai da kafirai halal ne, illa anna ahlal harbi la yajuzu an yuba'a minhum as-salah, illa kawai kafirai da aka tabbata ana yaki da su, to su ma halal ne a yi ciniki da su, amma kada a ba da kada a yi cinikin makami da su, amma ko su halal ne a yi cinikayya tsakani. Wala kullu ma yattaquna bihi ala ahli al-islam, ko kuma wani abu da aka san za su iya amfani da shi su cutar da musulmai, ba za a sayar musu ba. Amma dai cinikayya na yau da kullum, abin da ya shafi abinci, sutura, babu laifi a yi hatta da kafirai waɗanda ake yaki da su. Wannan ishara ce hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da ya karantar da mu. Yake cewa wa fi hadisi Anas bin Malik, ya ce to Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya bar duniya, sulkensa yana wajen Bayahudi. Fama wajada ma yufattiku bihi, annabi bai samu kuɗin da zai kubuto da sulkensa a wajen Bayahude ba har dai zuwa mutuwarsa. Wannan malamai suna cewa wata hikima ce ta Allah maɗaukaki. Me yasa? Saboda annabi ya ce nafsul mu'min mu'allaqatun bi daynihi hatta yuqda anhu. Manzon Allah ya ce duk mutumin da ya mutu da bashi, Allah yana riƙe ransa, bai isa gidan aljanna sai an biya masa wannan bashi. Manzon Allah ya faɗi hadisin nan ba ɗaya ba, ba biyu ba, hadisi ne wanda yake har kuma ya inganta. To tunda annabi ya faɗi haka, kaga haza mahalluhu fi ghairi nafsil anbiya, Allah ya kare annabawa. Fa innaha la takunu mu'allaqa bi daynin. Me zatonka da a ce bashi annabi ya karɓa ba jingina ba ne? Kaga da hadisin nan ya dawo kai shi. Manzon Allah ya ce ran mutum mumini ana riƙe shi da kiyama, bai isa aljanna sai an biya mar bashi. Da annabi ya tashi zuwa karɓan bashi sai ce ga jingina, ba ni abinci. Kaga bai karɓi bashin ba, saboda haka dama kafin ya mutu ya bar abin biya. Shi ne amfanin jingina. Lokacin da ka ba da kaddara ka karɓi kaya ko ka karɓi kuɗi, wannan kaddara ka ba da ita ne saboda ko da baka iya biya ba, kaddarar nan ta farshe ka. Da haka wannan sai ya zama to fahiya khususiya, khususiya ce ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma mu'jiza ce wanda mutane ba su gane ba sai bayan mutuwarsa. Yanzu annabi ya bar duniya, ga sulkensa a hannun Bayahude. To alhamdulillah ba bashi ba ne, domin da bashi ne da wancan hadisin yayi aiki akan manzon Allah. Hadisi ne kuma wanda ya inganta, Ibn Hibban ya inganta shi da Ibn Hajar a cikin Fathul Bari. Man lam yatruk inda sahibi daini ma la yahsulu lahu bihi alwafa, wanda duk ya tafi karɓan bashi ya karɓi kuɗi bai bar wata kaddara ba, in ya mutu to fa mutum ba a biya wannan bashin ba, ransa yana nan a rataye sai lokacin da aka biya masa bashi. Wasu ruwayoyi ma suna nuna cewa ana yi masa azaba sai ranar da aka biya mar bashi. Inda Ibn Salah yake faɗi a cikin wani littafi da ake kira Al-Aqdiyatun Nabawiyya, an samu labarin cewa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, ga surkensa a gidan Bayahude, Sayyidina Abubakar ya zama khalifa. Sayyidina Abubakar ya ɗauki ya ƙirga kuɗi ya ba mu wannan Bayahudan, iftakka dir'a ba'da Nabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya taho gurinka, muna da labari ya karɓi abin shi baka sulke, ya ce haka akai.
Nawa ne kuɗin? Aka maida masa abin da aka karɓa, sannan aka karɓo sulke. Akwai riwaya ta Ibn Sa'ad wanda Jabir bin Abdullah al-Ansari ya bayar, yake cewa Sayyidina Abubakar shi ya karɓo wannan sulke. Wata riwayar kuma ana cewa Sayyidina Ali ne. Akwai kamar sun kasa kashi biyu. Lokacin da manzon Allah ya bar duniya, Sayyidina Abubakar ya cika alƙawuran manzon Allah. Duka wani alƙawari da annabi ya yi bai samu damar cika shi ba ya rasu, Sayyidina Abubakar sai ya ɗauki nauyi, sai ya cika waɗannan alƙawura gaba ɗayansu. Shi kuma Sayyidina Ali fa, wa anna aliyan qada duyunahu. Sayyidina Ali kuma ba su suka inda akwai wani wanda ke bin manzon Allah bashi to ya zo za a biya shi. Ya zama to babu dama sulke ne, shi kenan Sayyidina Ali ya karɓo. To ana cewa Sayyidina Abubakar shi ya biya kuɗin ya karɓi sulken ya danka shi hannun Sayyidina Ali, domin shi ne kamar yake cikin dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda ke samun gadon sa. Kaga kenan inna Abubakarin ittakka dir'a wa sallama li Ali ibn Abi Talib. Wannan dai ya gwada maka cewa an kuɓutar da wannan sulke daga hannun Bayahuda. Illa dai mun samu darasi game da zuwa da annabi yayi wajen Bayahuda ya ba da sulke ya karɓi jingina. Akwai wata fassara kuma da kalmar arrahan take nufi. Malamai suna cewa arrahanu tana ɗaukan fassara na betting, abin da ake faɗansa betting da turanci, kamar tanki-tanki. Kai ne da ɗan uwa musulmi, sai ka ce musu to lallai ni ina ganin wannan wata da muke ciki azumin da za mu yi kwana 29 ne, sai ce a ni ina ganin sai mun yi 30. Sai ce to mu yi abin da ake ce ma arrahan, sa kuɗi. Sai ya sa kuɗi, idan an yi 30 wancan ya ɗauka, idan ba a kai 30 ba wannan ya ɗauka. Nau'i ne na tata. Sa farkon musulunci halal ne, amma daga baya Allah Maɗaukaki ya haramta. Duk da shike malaman suna da yawa suna cewa an yi mar kwaskwarima ne, ba haramta shi gaba ɗayansa ba. Farko a zamanin a lokacin da manzon Allah yake garin Makka, lokacin da Allah Maɗaukaki ya saukar da wasu ayoyi na farkon suratul Rum, alif lam mim ghulibatur Rum.
ألف لام ميم غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون.
Fi bid'i sinin lillahi al-amr.
في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون.
Bi nasrillahi yansuru man yasha.
بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم.
Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake garin Makka, musulunci bai yi ƙarfi ba. Annabi yana zaune da kafirai. Daular da tafi ƙarfi a duniya ita ce Rum da Farisa. Suna wato yaki da juna akai-akai, kamar yadda Amurka da Rasha ko Soviet suka ɗauki wani lokaci ana adawa da juna. Dama manyan ƙasashe a tsawon tarihi haka nan suke wato adawa da juna. Kowace ƙasa takan so a ce ta fi ‘yar uwarta ƙarfi a duniya, babu wanda ya kai ta. To a farkon zamanin musulunci babu shakka musulunci bai yi ƙarfi ba a wannan lokaci. Rome da Farisa su ne manyan ƙasashe a duniya. Allah ya saukar da waɗannan ayoyi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Alif lam mim ghulibat Rum. A wannan karo Rum ta ci nasara akan Farisa fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaglibun. Ko da dai an ci galaba wa kansu, bayan wani lokaci su ko za su ci galaba fi bil idni lillahi al-amru min qablu wa min ba'du wa yawma idhin yafrahu al-mu'minun. Wato nan gaba kaɗan cikin 'yan shekaru kalilan Allah zai ba mu ƙasar Rum nasara akan Farisa. A wannan lokaci da Rum za ta ci nasara akan Farisa, masu imani za su yi farin ciki saboda nasarar da Allah Maɗaukaki ya ba mu ƙasar Rum.
Lokacin da Allah ya saukar da waɗannan ayoyi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, akwai hadisai da dama da aka ruwaito akan wannan kissa, kuma hadisan sun inganta. Misali, riwaya ta al-Imam Ahmad tana cikin al-Musnad, mujallal na farko, shafin 276 da shafin 304. Ya kawo hadisin Abdullah bin Abbas yake cewa kana al-mushrikuna yuhibbuna an tazhara Faris ala Rum. Lokacin da ake wannan yaki, kamar yadda kasan idan ana yaki tsakanin manyan ƙasashe, duk duniya suna sani, kowa zai buɗe rediyo yana sauraro. To lokacin nan fa duniya duk ta sani ana yaki tsakanin Farisa da Rum. Abdullahi bin Abbas ya ce mutanen Makka suna so a ce Farisa ce ta ci nasara akan Rum. Me yasa? Li'annahum ahlu awsani, saboda matsafa ne mutanen Farisa. In an ce Farisa, ƙasar Iran, wanda yanzu ƙasa ce ta musulmai ko, amma a can ƙasa ce ta matsafa, kuma ta taɓa yin daula ƙwarai, domin kuwa an waye gari a duniya ba ƙasar da ta fi ta ƙarfi. To lokacin da mutanen Makka su sun fi so a ce su ne suka ci nasara akan Rum. Wa kana al-muslimuna yuhibbuna an tazhara Rum ala Farisa. Su kuwa musulmai a wannan lokaci ce suna so a ce ina ma Rum ce ta ci nasara akan Farisa. Me yasa? Li'annahum ahlu kitabin, saboda dai kiristoci ne, kuma kiristoci suna da littafi, ai sun ɗan fi kusantar musulmai. To shi ke nan muhawara ta kaure a garin Makka. Fa zakaruhu li Abi Bakr, fa zakarahu Abu Bakr li Rasulillah. Abu Bakar ya zo samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, muhawara ta kaure tsakaninmu da kafirai. Su suna son a ce Farisa ita ce ta ci nasara, mu muna son a ce Rum ne ta ci nasara, yanda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, fi bid'i sinin, ƴan shekaru kalilan Rum za ta ci nasara akan Farisa, kuma a wannan lokaci musulmai za su yi nasara. To wannan ba muhawara mun yi ta da kafirai, sun ce anya Farisa ba za a taɓa cin nasara a kanta ba, yadda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'anin nan ba gaskiya ba ne. Sai na Abubakar ya ce ni kuma na tabbatar gaskiya ne, saboda haka ku sa kuɗi. Suka sa kuɗi. Sai na Abubakar shi ma ya aje kuɗi. Sai suka yi ta'jil shekara 5, daga yau zuwa shekara 5. Tun da dai Allah ya faɗa, in sai na Abubakar ya ce ni na tabbata Rum za ta ci nasara akan Farisa. Ana nan shekaru 5 sun cika, falam yazharu, Rum ba ta ci nasara akan Farisa ba. Fa zakara zalika Abubakar, sannan Abubakar ya gaya ma manzon Allah, ya ce ka tuna mun yi wannan abu da daɗewa, yanzu ga shi shekara 5 sun cika, mutanen nan sun zo suke abin da shi. Sai Abubakar yake cewa ala ja'altaha ila duna ashirin, me yasa baka sa kirge tsakanin 1 zuwa 9 ba, bai kai 10? Domin idan aka ce fi bi'u sinin, a harshen Larabci al-bi'u ma duna ashir, abin da ya kasa 10 shi ake ce ma bi'u. Ya za ka sa 5? To wannan lokaci da aka yi wannan tsakanin Sayyidina Abubakar da mutanen Makka, wannan shi ake ce ma ar-rahnu, yadda al-Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad, haka nan al-Imam Tirmidhi ya rawaito shi a cikin littafin sa Jami', mujallal na 9, shafi na 51. Wa duba Tuhfatul Ahwazi, hadisi ne ingantacce. Haka ne yana cikin As-Sunan al-Kubra. Haka nan al-Imam Bukhari ya rawaito shi a cikin Kitabu Khalqi Af'al al-Ibad da kuma At-Tarikh al-Kabir, mujallal na 2, shafi 322, Ad-Durr al-Mansur, littafin tafsiri na al-Imam Suyuti. Lokaci ya kure, ina ga za mu dakata, gobe mu tashi ciki daga nan bi iznillah. Akwai tambayoyi da za mu karanta. Ayi haƙuri. Da dama suna rubuta tambayoyin da an riga an ba da amsa, babu mamaki lokacin da aka karanta tambayoyin ba sa gani. To dai abin da nake cewa shi ne, in ka ji ban karanta tambayar ka ba, sai ka yi haƙuri, ka bani hanzari. Ina da tunanin na amsa tambayar ka, in ma ta karatu ko kuma na karanta wata tambaya mai kamar haka na amsa. Wannan ya ce a taimaka mana da addu'a a cikin tafsiri, Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi cikin wannan wata mai albarka. Shi ko wannan ya ce azumin bakance shin farilla ne ko sunna? Da alama mutumin bai san abin da ake ce ma bakance ba. Bakance shine alwashi, Ka yi ma Allah alwashi, kana neman aure sai ka ga da alama ce da wuya ka samu, sai kake ganin wai in ka yi ma Allah alkawarin azumi 10 Allah zai baka gudunmawa. Sai ka ce to Allah in ka taimaka na auri matan nan zan yi azumi 10 a jere. To tun da ka ce a jere wajibi ne kai azumi 10 idan ka samu auren wannan mata a jere. Sannan kuma wannan alkawari da kai ma Allah bai sa Allah ya kasa aure ta, bai tilasta Allah ya canza hukuncinsa. Amma matuƙar mutum ya yi kansa alwashi, matuƙar wannan abin da aka yi alwashinsa ɗin ba haram ba ne, wajibi ne a cika. Mu duba a fasawar lajnatu da'ima mujallar na 23 shafi na 304. Wanda ya ce ko da wasu kaya na ba da bashi, shin wanda na bashi zai rubuta? Na babu laifi mai ba da bashi mai rubuta ko mai karɓan bashi ya rubuta. Mu duba tafsir Qur'anul Karim na Ibn Usaymin yayi magana mai tsawo akan wannan matsala, mujallal na 3 shafi na 415. Amma dai wanda aka ce rubuta bashi shine wanda zai karɓa, ba mai bayarwa ba. Shi sa Allah ya ce wa la yabqas minhu shay'a, in ya tashi rubutawa kar ya rage komi. Kaga mai karɓa shine mai rubutawa kenan. Yaya matsayin aiki a Central Bank ko da mutum yana wajen IT department wajen kula da kwamfuta da intanet, sannan kuma da la'akari da cewa ko da za a yi bankin musulunci a Najeriya Central Bank ne dai zai ba shi license? So nake ganin wannan yana wahal da kansa. Na riga na yi magana cewa wato kasancewar muna yawaita sabon Allah bai sa wannan aikin ya zama halal. Kuma ko da mutum zai ce wannan halal din, wannan aikin halal ne, matuƙar ba halal ba ne a wajen Allah, aikin banza ne. Saboda haka babu shakka wato wajibi ne mu yadda cewa akwai dauɗa cikin tsarin banki na ƙasar nan. Idan mun san da haka, da ni da kai mun san cewa muna cikin wata matsala babba wadda ya kamata mu tashi tsaye wajen ƙoƙari yadda za mu yi mu gyara, tunda Allah Maɗaukaki ya ce fattakullaha mastata'tum. Ba wai kamata ya a ce mun zauna dukkan mu mun shantake muna cewa muna cikin larura ba, alhali muna da ƙarfi wanda za mu iya canza komai a ƙasar nan. Wani irin ƙarfi ne zai ba wa musulunci daman canji a ƙasar nan? Ƙasar da shugabanta shi kansa musulmi ne, ƙasar da bata rasa ministoci musulmai ba, ƙasar da bata rasa sanatoci musulmai ba, ƙasar da bata rasa 'yan majalisu musulmai, gwamnoni musulmai, kamfinoni musulmai, daraktoci musulmai. Shin akwai wani mukami da ake alfahari da shi a duniya wanda musulmi ba shi da shi a Najeriya? To don Allah ku ashe har mu ce muna cikin larura? Ya kamata yi wa kanmu faɗa, waɗanda Allah Maɗaukaki ya ba su daman gyara, tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mana canji a wannan zamani. Canji shi ne waɗanda suke cikin boko Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa musu ruhin addini da daman su, suna da sha'awar addini kuma suna da sha'awar gyara ma addini, suna kuma son aiki din. To tunda Allah ya kawo mu irin wannan zamani, waɗannan mutane muke fatan Allah ya taimake su su yi ma addininsa aiki, su sa la'akari a tsarin ƙasar nan abubuwan da suka kauce ma dokan Allah Maɗaukaki, su yi iya ƙoƙarin yadda za su yi su ga sun gyara. In sun yi haka hakika sun yi jihadi mai girma, wanda wallahi babu mamaki ya fi jihadi da takobi. Mu zuwa fatawa islamiyya mujallar na 2 shafi na 401. Babu shakka da Central Bank da bankuna da sun muke da su suna cike da dauɗa. Wanda yake ya halatta auri mata biyu waɗanda suke uba ɗaya, to ai Allah ya ce wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma, kar ku haɗa ƴan uwa biyu, uwa ɗaya uba ɗaya, ko uwa ɗaya uba daban-daban, ko uban ɗaya uwa daban-daban, imma li ummi ko li abi. Haramun ne ka auriya da kanwa a lokaci guda, amma in ka auriya Auren ya mutu kana iya kawo in za su baka ɗan wannan, sai in za su baka sai ka aura. Ka zo fita wa lajnatu da'ima, mujallal na 18, shafin 230. Sai ka yi sa'a. Sannan ina hukuncin yin amfani da Alkur'ani wajen yin nafila don mutum baya da hadda? Babu shakka babu laifi. Aisha matar Annabi Muhammad, bayan rasuwar manzon Allah tana da wani bawa. Wannan bawan shi yake masa limanci sallar tarawih a watan Ramadan da daddare, sai ya limance ta tana bin shi. Bai da hadda, sai ya ɗauki Qur'ani yana karantawa. Ka duba Sahihul Bukhari zaka ga hadisi. Don haka babu laifi liman ya riƙe Alqur'ani in ma sallah ta farilla ko ma ta nafila, tunda ba shi da haddan Alqur'ani. To Allah fi nasu da'ima, mujallal na 5, na 7, shafi na 204. Sai dai su ma mu ne aka ce bai kamata su riƙe ba, sai fa idan an tabbatar limami yana kuskure. Menene hukuncin shafa safa wajen yin alwala? Rubbing a sock during ablution just like rubbing over a coffee, halal ne. Wanda ke da sock, idan ka yi alwala kafin ka sa sock, idan ka zo za ka yi wani alwalan, to ba sai ka cire sock ɗin ba, sai ka shafa kansa, babu laifi. Hadisi ya inganta daga manzon Allah. Ka duba Irwa'ul Ghalil, hadisi na 151. Menene hukuncin wanda ya fidda maziyi yana azumi? Don Allah yana son ƙarin bayani. Bayani shi ne amsar tambayanka. Maziyi ya fito masa ko ya fitar da gangan, ala kulli halin maziyi bai ɓata azumi. Wannan ita ce fahimta mafi inganci. Da gangan mutum ya fitar, maziyin ya fito da kansa ne, baya da ɓata azumi. Ka zo Majmu'u Fatawa, mujallal na 6, shafi 323. Wannan bai hana ka ji wani ya ce yana ɓatawa ɗin, fahimta ce taki. Amma na mu fahimtar ita ce azumi bai ɓaci ba. Idan mamaci ya ce a yi min aikin haji kafin ya rasu, amma magada sun ga cewa kuɗin zai girgiza, suka ce ba su yarda ba. Yaya wannan hukuncin? Babu shakka dama wasiya tana su da shan dukiya, in ji manzon Allah. Idan mutum har ya kai ga mutuwa, to duk abin da ya bari na wasiya ana la'akari da shi ne cikin sulusi. A raba dukiyar kashi uku, in dai bai wuce one third ba, ya kamata a tabbatar da wasiyarsa. Hadisi yana Irwa'ul Ghalil, hadisi na 1655. Idan ya kai sulusi, to ba za a cika ba, sai a ɗauki sulusin kawai a ba da. Yaya matsayin sadakatul jariya, sukan isa ma mamaci? Babu shakka sadaka tana isa ga mamaci kowace iri, sai sa aka kira ta sadakatul jariya. Abin da sa aka kira ta sadakatul jariya, sadaka ce wanda mutum bayan ya yi ta ya mutu kuma yana ta samun lada, kamar mutumin da ya yi gada, ko wanda ya dasa bishiya, ko wanda ya gina makaranta, ko ya gina masallaci. Matukar ana ibada cikin masallacin, matuƙar ana karatu a makarantar, matuƙar ana cin ɗan igiyan, matuƙar ana tafiya a kan gadan, kana samun lada. Amma ranar da aka fara wannan bishiya, to ranar ladan ka ya.